Sallallahu alaihi wa sallam, wanda babban malami al-Imam Alawi al-Maliki al-Makki al-Hasani ya rubuta wannan littafin, ɗaya daga cikin jikokin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, sharifi dan mazhabar Shafi'iyya, ai dan mazhabar Malikiyya, mufti kuma na garin Makka, wanda ake cewa al-Imam Alawi, Sharif Alawi. Mun yi muqaddima akan al-Imam al-Alawi, mun faɗi wasu abubuwa daga cikin maziyya ko falala da Allah yake bance shi, kasancewansa jinin manzan Allah ne, kuma haifaffen garin Makka ne, kuma mufti ne a wannan garin. Yau za mu tashi a cikin bayanin da yake yi mana akan darajojin Annabi Muhammadu. Kamar yadda jiya mun yi karatu ma wancan satin da muka buɗe littafin, cewa ya faɗi cewa babu wani a halittan Allah da ya isa ya gane martaban manzan Allah har ya ƙaran maka da bayani martaban annabi kaza da kaza da kaza ne. A kowa zai faɗi iya abin da ya sani, amma ba kowa ne ya isa ya ƙure wajen bayani akan martaban annabi Muhammadu ba. Al-Imam al-Busiri yana cewa inna min mu'jizatika al-azz an wasfika iz la yahudduhu al-ihsa. Yace yana daga cikin mu'jizar manzon Allah wanda da yawan mutane ba su gano ba, shine duk ƙoƙarinka wajen ka faɗi martaban annabi gazawa za ka yi. Amma duk wanda ba annabi Muhammadu ba kuma da ka fara magana a kansa za ka ƙure shi. Amma annabi sallallahu alaihi shi kaɗai ne wanda idan ka fara magana a kansa kuma sai ka ga annabin ya ƙure ka. Shi yasa ɗaya daga cikin wani mawaƙa yana cewa uzran rasulillahi ko kuma uzran rasulallahi in kassartu fi wasfi fa inna jamalakum lan yusafa. Yana cewa ya rasulallahi, ina mai baka haƙuri, na yi yabo, na yi yabo, na yi yabo, amma da na karanta yaban na karanta ka sai na ga yabo na kaɗan ne, kimar ka kuma yafi yaban. Yace to idan na gaza annabi, sifofinka baya sifantuwa, domin wanda ya kamata ya kura sifofin annabi shine alqur'ani. Amma abin da qur'ani ya gaya mana, wa innaka la'ala khuluqin azim, annabi kana kan mukami mai matukan girman gaske. To shine shi ma ya kawo wa kad asna alaihi rabbuhu ta'ala fa qala wa innaka la'ala khuluqin azim. Ubangiji ma da ya tashi kirari wa annabi, abin da ya kare shine annabi kana kan mukami mai girman gaske. Wa qala azza min qa'ilin walau kunta faddan ghalidha alqalbi lam faddu min hawlik. Allah da ya tashi bayani akan girman annabi ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lam faddu min hawlik. Ma'ana Allah yana kore munanan ɗabi'u. Ba a ce annabi ba mai kaza ba ne, a'a, sai da a ce ba a jingina kaza wa annabi. Misali daga wasu suna son su yi magana kace a shi wani ba mai rashin kunya ba ne, wani ba mai ƙarya ba ne, a'a, shi ba a sifanta mai haka. Wani ba makaryaci ba ne, a'a, sai a ce ba a jingina ƙarya ga annabi, ba a jingina kaza ga annabi. Ba za ka ce a'a wani ba makaryaci ba ne, yanda alqur'ani ya masa kenan, walau kunta faddan ghalidhal qalbi, da ana jingina maka fushi ya rasulullahi, da ana jingina maka kaurin zuciya da ke ƙasar zuciya, da duk sahabbai sun tarwatse sun barka. Amma Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahu. Wa amsalu hadha kasiratun fi a'zami kitabin wa afdal kitabin. Ayoyin da suke ishara da girman annabi bai karantuwa balle a kure shi suna da yawa kuma a cikin alqur'ani a magana mafi girma. Fa kharijun an tawariq al-bashariyyi ihsa'u kamalatihi bi tamamiha. Yace dan adam dai ba shi da wannan ikon wai a ce zai iya ƙididdige dukkanin kamala muhammadiyya. Misali a matsayinka na ɗan adam ka ce wai za ka iya gano kamala muhammadiyya. A ai da a ce za a baka alƙalami adadin bishiyoyin duniya, a baka tawada adadin tekun duniya, sannan a baka allo marubuci adadin faɗin lawal mahfuzi, sannan a baka shekaru adadin shekarun da kowane ɗan adam da kowane halittan Allah yi, ba za ka ƙarar da kiman annabi ba, domin Allah ya ce masa walal akhiratu khairul laka min al-ula. Duk sakan Allah yana ƙara annabi Muhammad, duk sakan Allah yana ƙara masa kima, na ƙara masa ɗaukaka. To kaga babu wanda ya sai ƙure ya ƙare muƙamin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa amsalu hadha kasiratun fi azami kitabin kamulat mahasinuhu falau ahdathana lil badri inda tamamihi lam yukhsafi.
Wa ala tafannuni wasifaihi bi wasfihi yafna adh-dhamanu wa fihi ma lam yusafi. Wa kullama taqaddama al-insanu fi al-hadara, nan ma shi fassara yana cewa wato kamalat mahasinuhu, darajojin manzon Allah sun cika. Falau ahadathana, da annabi ya ɗauki wani mukami daga haskensa ya bayar lil badri ga wata inda tamamihi, lokacin da wata ya kai daren 14 ai kasa yake yi, da wata ya kai 14 ya kasa, ya ce to lam yuksafi, da ba zai sake bushewa ba, da ya kai daren 14 sai dai ya ci gaba da ɗaukaka. Domin shi annabi ba wai cika yake yi kasa ba, a cika yake ta cika, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa ala tafannuni wasifaihi bi wasfihi, duk da cewa masu sifanta annabi sun yi yawa, kowa yana yi da irin kwarewarsa, wani da Hausa, wani da Larabci, wani a waƙa, wani a yabo, wani kowa da yadda zai yi. To ya fi zamanu, zamani zai kare, wa fihi ma lam yusafi, akwai wata ɗabi'an annabi da zamanin bai karanto da saboda girman ɗabi'un manzon Allah. Wa kullama taqaddama al-insanu fi al-hadarati wa khata khutwatan fi halabati ar-ruqa wa sa'ida darajatan fi sulam al-irtiqa adraka bi qadri ittisa'i afaqihi al-fikriyya ma li Muhammadin min al-ayadi al-bayda ala al-insaniyyati jama'a. Gwargwadon yadda ɗan adam ya samu hadara, gwargwadon wayewan mutum, gwargwadon hawanka ƙwaloluwan daraja, a nan kake ƙara gane bambancin annabi Muhammadu da halitta. Saka gwargwadon ƙasƙancin mutum, gwargwadon yadda ake kulle mai ganin ƙofofin kiman manzon Allah. Mutum ba zai iya gane waye annabi Muhammadu ba sai ya ɗauki wani ɗabi'a daga cikin ɗabi'un manzon Allah ko wani rayuwa da annabi a rayuwarsa ya yi mu'alaja da shi, a ce kai ma ka yi. Misali, ka zamo shugaba, kaga kowa na tsine maka. Shi kuma annabi ka auna shugabancin shi da jagorancin shi, zaka ga hatta dabba tana farin ciki da samuwar annabi Muhammad. Manzon Allah ne fa ya zo zai wuce, sai aka ga raƙumi ta haukace, duk wanda ya shigo gidan tana mai wawan duka ko kisa ko kuma ta kifar da shi. Ƙarshe hanyar ma ya daina biyuwa, sai da raƙumin ya zamo amale maraji. Sai aka ba ana gudu, manzo Allah ya ce me ya faru? Aka ce ai wata raƙumi ne ta haukace. Manzo Allah ya ce ina ne? Aka ce ga inda take. Annabi ya nufi wajen. Sai Abubakar suna ce ya Rasulullahi, mutane ba su iya bin wannan hanya ai sai da annabi ya ce manzo Allah yana shiga, raƙumin ya zo ya tsuguna gaban manzon Allah, sai aka ga hawaye yana zuba a idon raƙumin. Manzon Allah yana kamar na jin maganar raƙumin tukun annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya juyo. Manzon Allah ya ce ina masu wannan raƙumin? Suka ce ga mu nan ya Rasulullah. Annabi ya ce wannan raƙumin ya kawo min ƙaranku, tun na jariri yake hannunku ya girma kuka bautar da shi shekaru aru aru, sai da kuka bari ya tsufa, yanzu kuma ya ji labarin da ku yanka shi. Wannan ne yasa ya kawo ƙara guna. Ka duba raƙumi yana kai ƙara gun manzo Allah. Me yasa ya kai? Ya kai ƙara ne dan ya san wajen mai adalci ne. Wa inna ma la ashka gazalan karshaka hifatal fatiki. Manzo Allah yana ɗauke buƙatun mutane, balle dabbobi ma ya ɗauke buƙatunsu, balle ɗan adam. To ka auna yanzu irin shugabanninmu a yau. Shugaba ne Allah Allah yake na ƙasa da shi ya taso ya danne mai kai. Jariri ma ba a bar shi ba. Wani ya ce ya yi satan da yanzu daga yanzu inda a haifi ɗa na jika na tara a Najeriya ya zalunce shi. Wani shine sallar lalacewar Najeriya ila yawmil qiyamati. To ka auna wani irin wannan kaisal ne ƙwaya ɗaya. Shi annabi ba iya mutanen ya mulka ba, ya mulki duk duniya ne, ya mulki duk malakutu ne, ya mulki kauni ne. Yadda zaka gane haka shine har yau muna ƙarƙashin mulkin manzon Allah ne. Da akwai karaya ɗaya a mulkin annabi na zamaninsa, da har yau ana cikin wannan karayan. Amma saboda babu wannan karayan, ita ake ɗabbakawa a Najeriya a gidajenmu, ita ake ɗabbakawa a Indonesia a gidajensu, ita ake ɗabbakawa a Amerika, ita ake duk inda ake yi ɗabi'an annabin nan ake ɗabbakawa. Kaga da a ce an samu kuskure, da wannan kuran yana bin kowa. Shi bayi da wai da a ce wai rigami ma a ce wani lokaci ne ya hau kujera zai sauka. A'a, tun da ya hau kujeran yake kan wannan kujeran. To ka auna wannan kujera ne na ɗan wani lokaci kaɗan za a baka na shekara 2 ko 4, ba shekaran mulki na adadin adadi ba. Amma manzo Allah tsarin sa har yanzu ake bi kuma ba a samu khalal a ciki ba. Allah ya saka masa da alkhairi. وقد بدأ على انتقال رسول الله إلى الرفيق الأعلى 14 قرنا Wala tazalu azamatuhu mil'ul qulubi wal asma' wa dhikrahu nashidu al-hayati az-zami'a ila manba'i hadha al-ilham al-karim wa ila fayd hadhihi al-butulati al-fadha wal 'azamati al-kamila. Yace idan kun ba kuka auna daga wannan lokacin zuwa yau, manzon Allah ya shekara 1400, shine cikan karni 14. Duk karni ana nufin shekara 100. Manzon Allah ya rasu ya bar duniya, amma har a yau gwargwadon darajar manzon Allah ƙara nunnunkuwa take a cikin zukata, ƙara hauhawa take a cikin zuciya. Me dalili? Kullun zuciyar mutane masoya suna jin kishin labarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan ba wani abu ne face irin wato gwargwadon tsayuwa da jarumta da Annabi sallama ya taka rawan gani tun a rayuwarsa. Kuma wa idza zakara almuslimuna hadha an-nabiy al-ummiyya taqdisan lirrisala allati hamalaha wa ballagaha an Allah ta'ala wa nasharaha fil khafiqaini wa imanan bisumuwi ma ja'a bihi min aqidati tashri'in, fa inna al-insaniyata kullaha لتذكر أنه رسولها الفظ الكريم البر الرحيم والعلم المفرد الوحيد مجاهدا في تاريخها الحافل المديد. Da a lokacin da musulmai da su zo su faɗi irin abin da annabi ya rayu da shi, irin tsarkin manzan Allah da saƙon annabi da annabtar manzan Allah, da yadda ya kai saƙo zuwa ga Allah har ta bugi bangon duniya ta ko ta ina saƙon annabi ya kai, da yadda kuma imani ya shiga da irin abin da ya zo da shi, to dole halitta ga baki ɗaya su fahimci cewa babu kaman Annabi Muhammadu. Shine annabi makaɗaici wajen daraja a cikin dukkanin annabawa. Shi Allah ya fifita shi, shi Allah ya masa abin da ya masa, sallallahu alaihi wasallam. To bayan yayi wa'annan bayanin, sai yake mana bayani akan cewa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi kira zuwa ga tauhidi, zuwa ga biyayya ga Allah madaukakin sarki, zuwa ga ayyuka masu kyau, zuwa ga kyautatawa juna mu'amala. Walaqad kuntu aqra'u fi suratul ma'ida fastawqafani qawluhu ta'ala: al-yawma akmaltu lakum dinakum, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Yace wata rana ina karanta Alqur'ani, da na zo daidai cikin suratul ma'ida, sai na samu ayan nan na Alqur'ani, faɗin Allah: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Sai ya ce wa waqaftu inda hadhihi al-aya waqafata ta'ammul. Da na tsaya a daidai wannan aya ina lura wa tabassurin wa i'tibar, ina kallon wannan ayan, ina wato sa bincike a ciki. Wa akastu ukarriruha wa urattiluha mutadakkikan halawataha wa tazawwikan halawataha. Yace ina nan ina karantawa, ina maimaitawa, ina jin daɗin ayan, mustashiran balagataha, musta'siran wa jami'a jawarihi biha. Wa hasaltu ila, sai ayan sai na fahimci wani sako guda a cikin su. Wannan saƙon shine anna Allah ta'ala lamma arada an yakuna hadha ad-din khatim al-adyan fala dina ba'dahu, an yakuna hadha ad-din khatim al-adyan fala dina ba'dahu, yansakhu aw yubaddiluhu aw yuslihuhu, bidalil qawlihi ta'ala: ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi ورسول الله وخاتم النبيين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم. Yace wannan ayan tana ishara cewa addinin nan na Allah ne madaukakin sarki, kuma tunda ya turo annabi, Allah ba zai canza manzon Allah ba, ba zai kawo wata addini ba. Shi yasa ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau na cika muku addinin ku, tunda bayan shi babu wata annabi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan Allah ya gaya mana cewa ma farratna fil kitabi min shay. Qur'anin nan ba a sake komai an kawo shi a cikin sa. Duk wani abin da halitta za ta nema, sociology ne, psychology ne, waye ne, ilimin taurari ne, ilimin menene, ilimin astronomy ne, ko ilimin zoology ne, ilimin waye ne, duk wani ilimin da halitta za ta nema za a same shi a cikin Qur'ani. Da a samu asalin sa na Qur'ani. Ma farratna fil kitabi min shay, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilun min hakimin hamid. Kuma Qur'anin nan bayan da wani zai shigar da barna a cikin sa, Allah ya tsara Alqur'ani. Wannan Alqur'ani ne Allah ya yi wannan. Kuma Allah ya ce mana inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wannan shi yake cewa ba wani abu ne face yana isan maka da cewa saƙon annabi kiyaye ne. Abu na biyu, ayan nan yana isar da cewa Wa idza kanat ar-risalatu al-islamiyya wa hiya ar-risalatu at-tamma al-qayyima al-mahfuza al-khalida al-kamila min kulli nawahiha, fala budda wa an yakuna hamiluha wad-da'i ilayha alladhi ba'athahu Allah biha ala dhalika al-mustawa. Tunda wannan saƙon da Allah ya turo annabi da shi ya zamto saƙon musulunci shine mafi girman dukkanin saƙon addinai, to wannan yana maka ishara da cewa mai ɗauke da saƙon ya fi sauran dukkanin wanda suka ɗauko wani saƙo. Shine maganar al-Imam al-Busiri, lamma da Allahu da'ina da'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami. Yace daga cikin girman al'umman annabi kawai ba wani magana zaka yi ba, a ce maka wannan dan gwamna ne, wannan dan shugaban ƙasa ne, waye babba? Dan shugaban ƙasa. To mu al'umman annabi ka ce mu 'ya'yan shugabanni ne, mu 'ya'yan shugaban ƙasa ne, sauran kuma 'ya'yan gwamnoni ne, domin annabi shine babban gabaki ɗaya. Wannan yana cewa wannan ya ishe mu girma. Shi yasa da Allah ya faɗi girman ma sai ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wannan Allah yana mana ishara mu ma ba mu samu wani abu ba ne sai face albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa Allah ya ce mana wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa anta fihim. Wannan ay wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, wa ma kana Allahu mu'azzibahum yastaghfirun, wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah bai zamto zai musu azaba matukan kana cikin su ba ya Rasulullahi. Na biyu kuma shine wa hadhihi zawiya al-latifa wal haysiyya sharifa tasawwarat anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam alladhi ja'a bi hadha ad-din al-kamil la shakka annahu insanun kamil. Na biyu uku shine wannan ayan tana maka ishara da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da addinin da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. To wannan ayan tana maka cewa addininsa cikakkiya ne, sai aka shi ma cikakke ne, domin babu wanda zai zo da cikakke sai cikakke. Wannan ayan tana ma ishara cewa addinin annabi cikakke ne, shi ma manzo Allah sallama cikakke ne. Wannan shine zawiya na uku. Shi yasa ai kawo Allah yake faɗin alam yajidka yatiman fa'awa wajadaka dhallan fahada wajadaka ha'ilan fa'agana fa amma yatima fala taqhar wa masala fa. Kaga duka nan Allah ya ce wa wajadaka dhallan fahada. Wanda Allah ya ce ni ne na saita ka, akwai abin da ya rage masa? Yanzu kaman a ce gwanin da ya iya gwaninta ya zana ya tsayar, ai ba a ce an samu rauni ba. To ya wanda shi kuma shine ubangijin da fa tabarakallahu ahsanul khaliqin, ya sau allazi khalaqaka fa sawwaka fa adalaka fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Ya saita annabi Muhammadu sai ya ce wannan saitacce ne. Shi yasa ya ce masa wa wajadaka dallan fahada, na same ka kana kwaɗayin shirya, na shiryar da kai, na saita tsayuwarka ya Rasulullahi. To waye da ya gani wani rauni a jikin tsayuwar manzo Allah? Kaga wannan babu. To ya ce na huɗu abin da muka fahimta a ayan nan shine na fahimci cewa wato duk wanda kaga yana inkari, wa ahbabtu an usharika fil kitabati an hadhihi alhaqiqa allati man ankaraha faqad ata munkaran wa zura. Sai na so na rubuta wannan abin da duk wanda ya jayayya to yayi inkari da babban lamari. Wa in ankara al'ama ala shamsi dawaha fama darraha shay'an walakin ata nukra fakatabtu an kamali hadha al-insan. Wannan ayan yana da cikin abin da yasa na yi rubutu akan kamalar annabi Muhammad. Shi yasa duk lokacin da kuka ji mun ɗauko wannan littafi mai suna Muhammad al-Insan al-Kamil, to bayani za mu yi akan kamalar manzan Allah. Shi kuma an ce kamala ana magana akan integrity, ana magana ne akan mutum mai mutunci. To shi wannan mai cika masu mutunci ne. Ta yaya ne ake maganan kamala? To kamalan ya cancanta daban-daban ne. Akwai kamala wanda ke khalqiyya, akwai kamala alkhuluqiyya, sannan akwai almawahibul aliyya, sannan akwai as-sifatu saniyya. Wannan duka ya taru a cikin sayyidina Rasulullahi. To da ka iya samun mutum kamili ne a wani ɗabi'a ɗaya, amma da ka samu sauran babu. Ɗabi'u ne guda 313. Duk ɗaya idan mutum ya samu kamala a ciki ya zama babban waliyin Allah. Mutumin da ya samu haƙuri mai ƙarfi, mai Allah ya ce innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mutumin da ya tsaya ya iya azumi kuma ya kara azumin, ka san kara azumi kaga a cikinsa akwai haƙuri.
Me Allah ya ga mana? La'allakum tattaqun, ai ma'ana kai tattaquna ne. Sannan haka wanda ya kare amana, me Allah ya ga mana kan masu riƙe amana? Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Me Allah ya ga mana akan ɗabi'u? Suna nan, su ɗabi'u ne 300. To shi annabi duk wannan ɗabi'un da ƙari ba wanda manzon Allah bai cika tub a cikinsa ba. To shi yasa wannan ayar ita ne daga cikin abin da ta sa yayi tumbuɗin rubutun wannan littafi. Muna fatan Allah ya mana albarka da shi, Allah ya sa kuma mu amfana da abin da ke cikinsa. Shine Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Makki Al-Hasani, Allah ya masa rahma, ɗaya daga cikin manyan sharifai ne kuma mai tarin ilimi, wanda da yawa in yana magana zaka ga masu imani suna kuka. Kuma a masallacin Madinan manzan Allah yakan zauna ya karantar, ya gabatar da maulidinsa tun kafin daular nan na wahabiyanci ya shigo ya ƙarfi. Shi yakan zauna a masallacin Makka yake fatawa. Wannan shine al-Imam Alawi al-Maliki al-Makki al-Hasani. Saka Allah ya saka masa alkhairi, mu ma kuma Allah ya ba mu albarkan abin da za mu karanta. Babin da ya buɗe shine babu kamali daharati nasabihi sharifi sallallahu alaihi wasallam, babin da zai maka magana akan cikar kamalan nasaban Annabi Muhammad. Duk wanda kaji an ce maka wannan jinin manzon Allah ne, to sake kallon shi. Ma'ana ana magana nasabar annabi, ma'ana tun da kan Annabi Muhammad zuwa kan Annabi Adam alaihi salatu wasalam suna da kamala, domin ba zai zamo kamili ba sai ya cika ta nan ma. To dan nan Allah ya cika shi, shine Muhammadu dan Abdullahi dan Abdul Muttalib, har ka kai kan Adnan, har ka kai Ibrahim, har ka kai kan Shisu, har ka kai kan Annabi Adam alaihi salatu wasalam. Yace qala Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya faɗa, al-Imam al-Baihaqi ya rawaito wannan hadisin a mujalladi na 7 shafi na 190. Sai Abdullahi ibn Abbas yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana faɗi yana cewa ma waladani min sifahil jahiliyyati shay'un. Wautan jahiliya shine yin ayyuka na asha bai taɓa haɗuwa a kaina ba tun da kan kakana Annabi Adam har zuwa kaina. Wa ma waladani illa nikahul Islam, ko ba musulunci ni iyayena he sun yi aure sai da albarkaci na su haifi ɗa ɗan halal ba ɗan haram. Wannan haka Annabi Muhammad ya ce. Hisham ibn Muhammad al-Kalbi yana cewa ya rawaita hadisi daga babansa, yace katabtu lin nabi sallallahu alaihi wa sallam 500 ummin fama wajadtu fihinna Sepahan wala shay'an mimma kanat alaihi al-jahiliyya. Yace na rubuta wa Annabi Muhammadu tun daga kan uwa, uba, uwa, uba, da na rubuta guda 500 kakannin manzon Allah. A ce wannan mahaifiyarsa ce, wannan kanwan mahaifiyarsa ce, wannan yafendansa ne, wannan kaza ne. Duk dangin annabi da ke ni masanin tarihi ne, duka a ciki da aka dinga binciken tarihinsu babu wanda aka taɓa samun ta yi wauta irin na jahiliya. Balle a ce saban Ubangiji wanda za a ce wannan mazinaci ne, wannan mace amana ne, dan fashi ne. Duk Allah ya kiyaye zangin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa suna cikin hadisai, wannan suna cikin hadisai. Shi yasa hadisin Imam Ali karramallahu wajhahu yana cewa annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qal, annabi yana faɗin cewa kharajtu min nikahin wa lam akhruj min sifahin min ladun adama ila an waladani abi wa ummi. Manzo Allah ya ce ni ɗin nan aure ne ya fidda ni, ba zina ba ne ya fidda ni. Ma'ana kun san zamanin da babu musulunci ai ba aure ake ba. Sayyidatuna Aisha alaiha salam ta ba mu labarin yadda ake yin haihuwa kafin zuwan musulunci. Hanyoyi guda huɗu ne. Hanya na farko shine idan uba ya ga yarsa ta girma, to dabarar da uba yake yi shine sai ya je sai ya nemo wanda yake ganin yayi masa, sai ya ce yana zuwa yana saduwa da yarsa a gidansa. In wannan bai yiwu ba, yakan duba wane ne jarumi. Idan yana son ɗansa ya zama ɗan dambe ne, ya ga murtikeken ɗan dambe, sai ya ɗauki yarsa ya kai ta, ya ce ta je ta zauna. Wani ma matansa yake kai ba, haka ake haihuwa. Wani zai ɗauki matansa ya ce, a ai ina son in ga ɗa ƙatoto rushe shi. Wannan ƙaton in har ya sadu da matansa zai samar masa da ɗa ƙatoto, sai tura matansa.
Wani kuma tura yarsa. Haka ake kafin zuwan manzon Allah. Ko kuma mace a hurga ta ta je ƙofar gari ta zauna, duk wanda ya zo ya sadu da ita shikenan. Idan har ta zo ta ɗauki ciki, za ta riƙe wa'inda suka zo suka sadu da ita, sai ta zo ta ce wane da wane ne suka sadu da ni, sai ta ce wane kuma shine babansa, ita za ta zaɓi uba. Ko kuma a cikin su wani ya ce ni ne baban wannan yaron, a bani shi. Haka ake yi. Na uku kuma shine zaman danga. Kawai yarinya ta tashi, ga wanda yake da dama ya mata ta masa, kawai su je su tare, shi kenan. Amma zuwan Annabi Muhammadu sallama, Allah ya tantance abin, ya mai da tsarin nan yanda ake na iyayen annabi. Wannan auren da gana a musulunci tsarin kakannin manzon Allah. Su a kakannin annabi mace ɗa ɗaya ta sani mijinta tak a duniya, ɗa ɗaya ta sani, ba ta da alaƙa da kowa, balle ta yi aiki wani abu daga cikin sifahin jahiliya. An ce sifahin jahiliya, iris wauta na jahiliya ba za a samu iyayen annabi da shi ba. To ina so ne magana da babban murya, musamman ga masu sukan iyayen annabi. Dan Allah dan annabi, zuciyanku ya zama zuciyan kuda ne? Ga hadisai da suke magana akan tsarkin nasaban manzon Allah wanda za mu dinga karanta su. Sannan ga ayoyin Alkur'ani, Allah na ce mana allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Ya Rasulullahi, na kula da kai tun lokacin kana cikin mahaifanka masu sujjada, in ji Allah madaukakin sarki. Duk wa'innan ba ku gani ne sai kuna bin kazanta, kuna cewa iyayen annabi suna wuta, ai hadisi ne faɗa. Wani hadisi? Ku duba irin wannan karatun. Sayyidina Ali ne fa yake faɗi, annabi ya ce ni kharajtu min nikahin wa lam akhruj min sifahin. Ni ɗin nan aure ne ya fidda ni, in ji manzon Allah, ba kazantan jahiliya ba. Kazantan jahiliya shine irin abubuwan da ake ganin dama a cikinsa. Ni ɗin nan babu nan wani abu daga cikin al'amarin jahiliya da ya same ni. Walam yusibni min sifali jahiliyyati shay'un. Ko da kazantan jahiliya, ko wani iri kazantan jahiliya kun sani, ko zagi kai kazantan jahiliya ne, son zuciya an kai kazantan jahiliya ne. Manzo Allah ya kore duk wannan wa kakanninsa da iyayensa. Shi yasa kakannin annabi annabawa ne, min nabiyyin ila nabiyyin hatta akhrastuka nabiyya. Daga annabi zuwa annabi, daga annabi zuwa annabi, har aka zo kan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa malamai suka ce Allah bai ba wa manzon Allah ɗan namiji ba ne girma, domin ɗan Annabi Ibrahim ya zama annabi, ɗan annabi Ismail annabi, ɗan Annabi Ishaq kai annabi, ɗan annabi Yaqub annabi, Annabi Yusuf annabi. Sai a zo manzon Allah kuma ya samu ɗa ɗaya, Allah ya ɗauke mai annabta. To shi kuma babu wani annabi bayansa, sai Allah ya ɗauki yara mazan. Shi yasa Allah ya bashi da Alkasim, ya karɓe shi, Muhammad Alkasim. Sannan kuma ya bashi da Ibrahim, Allah ya karɓe shi. Sannan kuma ya bashi da wanda shi da ma ɗayan annabi sallallahu alaihi guda bakwai ne ko? Akwai mata, sannan akwai maza. Akwai Abdullah, wanda shi ma sunan baban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuma haka annabi sallallahu alaihi yake da 'ya'ya mata, kuma sai tuna Fatima ita ce kadai alaihi salam wacce aka samu albarkacinta ya zuwa yau ta wanzar da zuri'ar manzon Allah. Wannan hadisi shi ma an rawaita daga annabi sallallahu alaihi wasallama. Za mu tsaya a wannan waje kamar yadda muka sanar, karatun ba daina yin tsayi ba. Allah ya mana albarka akan abin da muka karanta, ya amfane mu albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ƙara mana san annabi sallallahu alaihi wasallam. A sati na gaba za mu tashi a cikin wannan babi ɗin, za ku ji hadisai ingantattu, har al-Imam Muslim ɗin ya rawaita hadisi da yake tabbatar da cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna cikin rahaman Ubangiji, suna cikin wanda Allah ya zaɓa. Amma wasu kuma suna nan suna neman kazanta, suna jingina wa iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tsarkake zuciyarmu da harshenmu da bakinmu da kunnuwanmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم صل على سيدنا محمد نور الانوار وسر الاسرار الذي خلق من النور وذج في النور، صلاة ترزقنا بها همة آلية عظيمة قاهرة لا ولا والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا إن الله مسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Wa iyyakum.